وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد. Za mu tashi darasi na 253 a cikin karatunmu na Almuwatta ta al'imamu Malik ibn Anas rahmatullahi alaih. Yau 1 ga watan Safar, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 18 ga watan 8 shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi babi na 390, wato babu ziharul hur, hadisi na 217. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ظهار الحر.
Na'am, ya ce babu ziharil hur, babin ziharin ba'a ba bawa ba. Zihari wanda ɗa ba bawa ba yayi shine abinda ya yi wannan babu. Abinda ake nufi da zihari shine mutum ya mai yin zihari ya sifanta wanda ya sifanta matar da ta halatta a gare shi ya sadu da ita, ko kuyangarsa da yake da ta halatta a gare shi ya sadu da ita, ya sifanta ta da cewa ita tamkar gare shi tamkar bayan mahaifiyarsa ne, ya ce tamkar bayan mahaifiyarsa take gare shi. Baya a nan kinaya akan wato yana nufin bayan ta ya zamanto wato in zai halatta gare shi ya je bayan mahaifiyarsa, to zai halatta gare shi ya je bayan matarsa. To saboda kun ga nau'i ne na tahrimi, na haramtawa, kuma nau'i ne na abin da ake yi ma mata don a zalunce su. Al'ada ce ta jahiliya wadda kuma abin wanda kuma ta faru a cikin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa da Alkur'ani a kanta, kamar yadda ya zo a cikin riwayoyi da kuma kamar yadda farkon Suratul Mujadila ta zo akan wannan, ta buɗe da wannan matsala ta az-zihar. To shi zihar hukuncinsa haramun ne. Hukuncinsa haramun ne saboda dalilai guda biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna walladhina yuzahiruna min nisa walladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Kaga Allah ta'ala ya faɗi abubuwa guda biyu. Allah ya ce innahum la yaquluna munkaran ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Abu guda biyu, ma hunna ummahatihim, ba iyayen nasu ba ne, kaga sun yi ƙarya kenan. In suka ce matarsu ta zamanto tamkar mahaifiyarsu, bayan ta zamanto tamkar bayan mahaifiyarta, to wannan Allah ya sifanta shi da cewa munkar, ƙarya ne. Ma hunna ummahatihim, ba matan, ba iyayensu mata ba ne. In ummahatuhum illa allai waladnahum, iyayensu su ne waɗanda suka haife su. Dalili na biyu kuma Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Allah ya rantse da wannan lam din, la munkaran, kuma lalle su suna faɗan abin da yake munkari, abin ai inkarin sa, abin a kishi, a yarfe shi, wa zura, kuma suna faɗan ƙarya. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. To wannan yasa malamai suka haɗu akan cewa yin zihari haramun ne. Yin zihari haramun ne, wanda ya yi zihari ya aikata haram. Shi yasa ma aka ce wato yayi kafara. Daga cikin malamai na Malikiya, kamar yadda Imam al-Baji ya ambata, Alqadi Abu Ishaq ya ce duk wanda ya yi zihari sai an ladabtar da shi, saboda li'anna an ce al-munkar.
Sannan kuma a lizumta masa abin da ya zo na kafarar zihari. To da kafarar ziharin ba wai ita ce ladabin ba, a sai alkali kuma ya ladabtar da shi bisa ijtihadinsa, sannan kuma a lizumta masa abin da ya hau kansa na kafara. Asalin a kisar, kamar yadda Imam Abu Dawud ya ambace ta, kamar yadda Abu Dawud ya ambace ta a cikin As-Sunan, hadisin Haula ko Huwaila bint Malik, wadda mijinta Aus ibn Samit, ɗan uwan Ubadata bin Samit, ya yi mata zihari. Ya yi mata zihari a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Huwailata daga an Yusuf ibn Abdullah ibn Salam, isnadin daga nan ya taƙaice, hadisin Muhammad ibn Ishaq ne. An Huwaila bint Malik ibn Tha'laba qalat: zahara minni zawji Aus ibn Samit, mijina Aus ibn Samit yayi mun zihari. Faji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashku ilai, sai na zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina kai kuka zuwa gare shi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yujadiluni fi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jayayya da ni akan wannan sha'ani. Wa yaqulu, yana cewa: ittaqillaha, ki ji tsoron Allah, fa innahu Ibnu ammik, dan baffanki ne, dan wato kaga dan uwanta ne, dan baffan dan amminki ne. Fama barihtu hatta nazala alquran, ban bar wajen ba har sai da alqur'ani ya sauka. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha ila alfard, har inda aka farlanta wato kafara. Faqal yu'tiqu raqaba, sai ce to yaje ya yanta baiwa. Qalat la yajid, sai ta ce ai ba shi da shi, ba shi da kuyangar da zai yanta ta. Qala fa yasumu shahrayn mutatabi'ain, ya ce to yayi azumi wata 2 a jere. Qalat ya Rasulullah, innahu shaykhun kabir ma bihi min siyam, tsoho ne mai girman shekaru, ba shi da ikon azumi. Qalat ya Rasul, qala falyut'im 60 miskina, ya ce mata to ya ciyar da miskini 60. Qalat ma indahu min shay'in yatasaddaqu bihi, ba shi da abin da zai yi sadaka da shi. Qalat fa utiya sa'ata idhin bi'araqin min tamr, sai aka zo da wani kwando na dabino. Al'araq shine kwando wanda yake zai iya cin sa'i 30. Qult afar afwan 60 sa'a, wal araq 60 sa'a, kamar da ya zo a hadisin al-mujami'u fi Ramadan, sa'i 60. Qultu ya Rasulullah, fa inni u'inuhu bi araqin ahar, ni zan taimaka masa da wani kwandon ma in ƙara masa. Haka tana son mijinta ya dawo da ita. Qala qad ahsanti, sai ce kin kyauta. Idhabi fa at'imi biha anhu 60 miskina, ki je ki ciyar masa miskini 60, wato ki zamanto wakiliya wajen yi masa kafara. Warji'i ila ibn ammik, ki koma gidan dan baffanki. Qalat wal araqu 60 sa'a, shi al araq nan kwandon nan sa'i 60 ne. To wannan ita ce kissar da ta faru. Sai kuma wanda ya hadisin Salamata bin Sakhar al-Bayadi, wanda Ibn Abdul Barr ya kawo a cikin sharhin sa na Muwatta, wanda shi yayi zihari kafin yana cikin yayi zihari, bai yi kafara ba, sai ya je ya sadu da ita. Ta zo tana shara a gida, sai ya ga me ake ce musu, wundaye ko wundi, shine abin da ake sawa a kafa ɗin nan ko wunduwa. Sai ta gan shi, wanda yanzu 'yan zamani suke ce ma anklets, wanda ake ɗaurawa kayan ado ne a kafa. Eh, sai ya ganta da wannan. To wannan sai ya ja hankalinsa zuwa gare ta, ya sadu da ita, bayan kuma akwai zihari a kansa. Da ya je ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yarhamukallah, ma hamalaka ala hadha, Allah ya ji kanka, me yasa ka kai haka? Sai ce wallahi ya Rasulullah, na ga abin da na gani na jikinta. To wannan ku riƙe wannan hadisin saboda zai zo mana a cikin masail ɗin da za mu ɗauka da maganar da Malik yayi. Sannan sai ce a kar ka sake yi, ka je kai kafara, kar ka kusance ta har sai ka yi kafara. To.
Wannan a sifar gabatarwa kenan ga azihar. Akwai sauran abubuwa waɗanda suke malamai sun faɗa, amma wannan ya keɓanta, za su zo a cikin sharhin insha Allah, a cikin masail ɗin da Malik ya faɗa. Za mu yi iktisari akan masail ɗin da Malik ya faɗa a cikin Almudawwana, ba lallai ya zamanto mun shiga sauran masail ɗin ba na wannan babin. Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu fahimta ta ƙwarai. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahaya ya zanta mun hadisi an Malikin.
عن سعيد بن عمرو.
Daga Sa'id ibn Amr.
ابن سليم الزرقي.
ibn Sulaimin az-Zuraqi. وثقه ابن معين وابن حبان. نعم، المدني الأنصاري.
أنه سأل القاسم بن محمد.
Cewa ya tambayi Alƙasim ibn Muhammad.
عن رجل طلق امرأة إن هو تزوجها.
Akan mutumin da ya saki matarsa in dai shi ya aure ta, wato ya rataye sakinta da aurenta, ya ce idan na auri wance to ni kwa na sake ta. Ya ce in har na aure ta to in na sake ta. Lokacin ba matarsa ba ce, amma sai ya ce in ya aure ta to ita sakakka ce.
فقال القاسم بن محمد.
Sai Alƙasim ibn Muhammad ya ce,
إن رجلا جعل امرأة عليه كظهر أمه.
Akwai wani mutum da ya sanya matarsa a kansa kamar bayan mahaifiyarsa.
إن هو تزوجها.
Idan ya aure ta, ya sanya wata mata, ya ce idan har ya aure ta, ya sanya a kansa cewa wance idan har ya aure ta to bayanta kamar bayan mahaifiyarsa ne.
فأمره عمر بن الخطاب.
Sai Umar Ibn al-Khattab ya umarce shi.
إن هو تزوجها.
In dai har ya aure ta.
ألا يقربها.
Kada ya kusance ta.
حتى يكفر كفارة المتظاهر.
Har sai ya yi kafara ta kafaran mai yin zihari. To sai Alƙasim ya yi kiyasin wannan mas'alar akan mas'alar saki, cewa idan mutum ya ce ma wata mata in har ya aure ta to ita sakakka ce, sai ce to kenan ta saku. Daga ya aure ta to ta saku, yana aurenta ta saku.
Ta ci sadaki.
Na'am.
Ta ci sadaki.
Ta ci sadaki, yi mana, ta ci rabin sadaki dai, inda bai tare da ita ba. Inda ya aure ta, auren yayi, sannan kuma saki ya zo ya auku, sannan saki kuma sai kuma ya zo ya auku. Na'am, hukuncin saki ɗaya ne. Ya hukuncin saki ɗaya, amma ba zai iya kome ba, yana dawo da ita wannan rantsuwar tana kansa. A shikenan, an ya sake dawo da ita sai ta sake sakuwa, in ya sake dawo da ita sai ta sake sakuwa. To idan ya saki uku, saki uku zai rushe wannan? Ai tunda wannan rantsuwa ce yayi, me zai rushe wannan?
كفارة اليمين.
Eh, kafaratul yamin. Tunda rantsuwa ce ta saki, sai ya kafaratul yamin, sai ya kafarar rantsuwa. In ya kafarar rantsuwa shikenan zai iya yi. Duk da yake wannan matsala ce wadda take ta saɓani, Ibn Abbas ya saba akan wannan, kuma da ƙaulinsa Imam akan saki din, da ƙaulinsa Imam Bukhari ya tafi akai, ya ce babu la talaqa qabla nikah, ba a saki kafin aure. Yace tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, idan kuka auri mataye mu'mine sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min idda. Kaga sai Allah ya rattaba saki da cewa yana zuwa ne bayan aure. Saboda haka idan mutum ya saki mace kafin ya aure ta, wannan sakin lagawu ne a wajen Imam, a wajen Ibn Abbas, a wajen Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, kuma da kaulin sa Imam Bukhari ya tafi akai. Amma Malik yana kan wannan maganar Qasim ibn Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abubakar Siddiq, domin wannan kuma ya yarda da kiyasinsa da yayi akan abin da fatawar Sayyidina Umar. Wato matsala ce biyu wanda babu talazum a tsakaninsu. Idan mutum ya ce in ya auri wance, in ya auri mace to ta saku, matsala ta ɗaya kenan. Akwai daga cikin malamai da ya zartar da sakin, akwai daga cikin malamai da ya ce a'a, babu saki har sai ya aure ta, saboda haka bata saku ba, magana ce ya sissa. Matsala ta biyu, mutumin da ya ce idan har ya auri mace to bayan ta kamar bayan mahaifiyarsa ne, ya mata zihari kafin ya aure ta.
Waɗansu suka ce wannan ziharin ya lizimce shi, duk ran da ya aure ta kafin ya sadu da ita sai ya kafarar muzahir. Waɗansu kuma suka ce a'a, ziharin ba zai lizimce shi ba. To babu, akwai waɗanda suka tsaya akan dukkan biyun sun lizimce shi, kamar Malik, cewa sakin ya lizimce shi, haka ma in yi ziharin, ziharin ya lizimce shi. Akwai waɗanda kuma suka ce saki ya lizimce shi amma zihari bai lizimce shi ba. Waɗansu kuma suka ce zihari ya lizimce shi amma saki bai lizimce shi ba. Saboda haka babu talazum, babu lizimtar juna ga ƙauluka. Amma shi Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar Siddiq yana ganin al'amura ne guda biyu mutalazimai ne, sun lizimci juna. Saboda haka kamar yanda Sayyidina Umar ya wajabta masa afkuwar zihari duk da bai aure ta ba, haka nan shi kuma Alƙasim ya kiyasi akan wannan, ya wajabta masa afkuwar saki duk da bai aure ta ba, daga ya aure ta saki ya auku. To Malik yana tare da Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, ɗaya daga cikin fuqaha us-sab'a kamar yadda kuka sani. Aha. Na'am.
Akan mazhabar da suka ce sakin ya lazimce shi.
Eh.
Idan ya rantsuwa kuma ya kafatu ne yin kafin ya auren, wannan ya rushe.
Na'am.
Akan mazhabar wa'anda suka ce sakin ya lazimce shi, sai ya rantsuwar kuma sai ya kafatu ne yin kafin ya auren. Wannan ya rushe ko bai rushe ba?
Ya wannan sai na duba gaskiya, ban ga nassin su ba. Amma dai a wato ita kafaratul yamin za ta lizumce shi kafin ya yi hinf. Saboda haka zahiri haka za ta yi. To amma ban ga maganan malamai akai ba, ba zan yi sauri ba tukuna sai na ga maganan malamai akai.
Allah ya saka.
Na'am. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am, kuma ya ce ya zanta mun hadisi an Malikin, daga Malik.
أنه بلغه.
Cewa riwaya ta riske shi.
أن رجلا سأل القاسم بن محمد.
Cewa wani mutum ya tambayi Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar Siddiq.
وسليمان بن يسار.
Da Sulaiman ibn Yasar al-Hilali, maulan Maimuna.
عن رجل تظاهر من امرأته.
Duk su biyun suna daga cikin fuqaha us-sab'a. Cewa wani mutum da yayi zihari ga wata mace.
قبل أن ينكحها.
Tun kafin ya aure ta.
فقال.
Sai suka ce.
إن نكحها.
Idan har ya aure ta.
فلا يمسها.
To ba kada ya sadu da ita.
حتى يكفر كفارة المتظاهر.
Har sai ya yi kafara, kafarar mai zihari, sannan zai sadu da ita. Kamar dai yadda waccan riwayar ta zo ta Alƙasim. Wato ba zai sadu da ita ba sai ya yi kafara. Wato wannan kun ga wannan ya nuna kan cewa shi zihari wato kama a matsayin rantsuwa yake. Saboda haka wannan rantsuwar tana nan a kansa. Saboda haka daga ya aure ta, lokacin da ya zo zai yi tanfizin rantsuwar, rantsuwar tana nan kansa, ba zai kusance ta ba har sai ya yi kafara. To ita ba za ta zamanto kafarar rantsuwa ba kamar wanda za a ce ai in ya kafara ta azumi uku ta ishe shi, saboda nassin Alkur'ani. In ma mun ɗauke ta akan rantsuwa ce, tare da cewar a wata fuskar shi zihari ba rantsuwa ba ne, shi zihari sifantawa ne. Shi zihari sifantawa ne, domin a Mudawwana haka wato mutliqu zihar laysa bi yamin. Wanda yayi itlaqin zihari to ba rantsuwa bace yayi. Wa inna ma yakunu yaminan idza qala in fa'altu kaza fa anti alayya ka zahri ummi. Yayi tafsiri. Wato akwai lokacin da zihari yake zamantowa rantsuwa, in ya rataya shi da ta'liq, ya ce in na aikata kaza to matata bayan ta kamar bayan mahaifiyata ne. To wannan zihari ne kuma rantsuwa, amma rantsuwa ce da ba abin da zai yi kafarata sai kafaratul zihar wadda aka faɗa. Amma inda mutum ya ce in na aikata kaza to matata ta saku, to wannan rantsuwa ce da kafarar rantsuwa za ta warware ta. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Yace kuma ya zanta mun hadisi daga Malik.
عن هشام بن عروة.
Daga Hisham ibn Urwa.
عن أبيه.
Daga babansa Urwa ibn Zubair al-Asadi.
أنه قال في رجل تظاهر من أربعة نسوة له.
Cewa ya wani mutum ya yi ma matansa guda huɗu zihari.
بكلمة واحدة.
Da kalma guda ɗaya.
إنه ليس عليه إلا كفارة واحدة.
To babu wani abu a kansa sai kafara guda ɗaya. Mutum ne ya haɗa matan gabaki ɗaya lokacin da yake dukkaninku bayan ku kamar bayan mahaifiyata ne.
Ya yi musu zihari. To ziharin nan da ya musu su su huɗu, kafara ɗaya zai yi. Wannan shine abin da Urwata bin Zubair ya faɗa.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta mun hadisi an Malik, daga Malik.
عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن.
Daga Rabi'ata bin Abi Abdurrahman.
مثل ذلك.
Kwatankwacin wannan magana cewa idan mutum ya yi zihari ga matansa su su huɗu, in dai da kalma ɗaya ne, to kafara ɗaya kawai zai yi.
قال مالك.
Maliku ya ce,
وعلى ذلك الأمر عندنا.
Wa ala zalika al'amru indana, wannan shine al'amari a wajenmu, wato shi ya zaba akan saɓani. Menene wannan sabanin? Saboda akwai wanda suka ce kowace sai mata kafara, tunda ziharin yara ta da kowace ɗaya ne. Shi kuma Malik gani yayi wato akal wato da kalma ɗaya yayi zihari ɗaya ne, sai dai ya raba musu, ya raba musu. Saboda haka in ya kafara ɗaya shikenan, ba za a yi kiyas, ba zai zamanto kamar wanda yake kamar kafara kisan kai ba. Yanzu kaga idan mutum ya kashe mutane biyu ko uku ko huɗu lokaci ɗaya, kamar yadda yake faruwa a hatsarin mota, kaga wannan a bisa sahihin magana wanda yake kuma shine mazhabar Malik da da yawa daga cikin malamai, kafara huɗu zai ta mutane, ta adadin mutanen da ya kai. Saboda ita kafara ana yin ta ne akan kafara akan zubar da rai, to kuma kowane rai alfarmarsa daban take da ta alfarmar ɗaya ran. Saboda haka kaga kafara huɗu take lizumtarsa. Saɓanin wannan zihari da ya yi yara ta da shi aikin kansa ne, ya haramta ma kansa matansa guda huɗu, to kowace ɗaya in idan wato kuma ya haramta su a lokaci ɗaya da kalma ɗaya, don ya kafara guda ɗaya ya warware wannan haramcin da ya musu, tunda ya koma gare shi, ba za a ce sai ya yi ma kowa nata daban-daban ba. An fahimta? Wannan shine tafriq din abin da Malik ya tafi akai kenan bisa fatawar waɗannan malamai na Madina, su ne Urwata bin Zubair da Rabi'atul Ra'i, Rabi'at bin Abi Abdurrahman, malamin Malik wanda ake ce masa Rabi'atul Ra'i. Mun sha ambatan tarjamar sa ko? Na'am.
قال الله تعالى.
Wato Malik ya ci gaba da faɗa ya ce Allah ta'ala ya ce
في كفارة المتظاهر.
A cikin kafarar wanda ya yi zihari.
فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
To ya ‘yanta bawa tun kafin su sadu.
فمن لم يجد.
Wanda kuma bai samu bawan da zai ‘yanta shi ba.
فصيام شهرين متتابعين.
To azumin wata 2 a jere.
من قبل أن يتماسا.
Tun kafin wato ya sadu da su sadu da juna.
فمن لم يستطع.
Wanda kuma bai iya ba.
فإطعام 60 مسكينا.
To sai ya ciyar da miskini guda 60. Malik ya istishhadi da aya. To kaga Allah cewa yayi walladhina yuzahiruna minkum min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Allah bai ce fatahriru raqabatin ba. Kuma kaga cewa walladhina yuzahiruna min nisaihim, wannan zai tabbata akan wanda suka yi zihari daga matansu. Kaga mutumin da ya zihari daga matansa guda huɗu ko biyu ko uku, dukkaninsu hukuncin kenan fata kafara ɗaya. Shine istishhadin Malik da zahirin aya. Malik ya istishhadi da zahirin aya. To min qabli an yatamassa, menene wannan attamas din, wannan saduwar? Malik ya tafi akan cewar shine ya sadu da ita alaƙar aure, ko ya sumbace ta, ko ya jungume ta, ko ya shafa jikinta, ko ya kalle ta da sha'awa, ko ya kalli ƙirjinta, wuri wanda yake zai motsa sha'awa a jikinsa. Duk wanda ya yi kafin ya yi kafara ya aikata haramun.
Subhanallah.
Ya aikata haramun. Matarsa ce, amma duk abin da ya halatta gare shi ya yi na istimta'i, na jin daɗi da ita, bai halarta ba har sai ya yi kafara. Saboda haka min qabli an yatamasa ya wasa a ma'anar kafin ya zamanto sun samu saduwa da dukkan wani abu na fuskar istimta'i. Kuma wajihin wannan shine kamar kiyasi akan itikafi. Yanzu akan mace mai itikafi, Allah Maɗaukakin sarki me ya ce akan mata masu akan a cikin masu itikafi? Yace wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid.
Kada ku kusanci ku rumbace su alhali kuna itikafi a masallaci. Kaga zahirin wannan, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara ayar, kada ku sadu da su. To amma an yi ilhaƙin dukkan wani nau'i na istimta'i. Idan mutum ya yi da matarsa a cikin itikafi, itikafinsa ya ɓaci. In ya shafe ta ko ya sumbace ta ko ya wani abu wanda yake na sha'awa da ita, na taɓa ta a cikin itikafi, itikafinsa ya ɓaci. Haka zalika in tana cikin ihrami, kaga abin da aka hana saduwa, fala rafatha wala fusuqa. Arrafathu shine aljima', alaƙar aure. To amma aka ce hatta banda jima'i ma, idan mutum yayi ya sumbaci matarsa ko ya rungume ta alhali tana cikin ihrami ko shi yana cikin ihrami, to sai yayi fidiya, shi ma haramun ne yayi wannan. To haka zalika a cikin zihari, Malik haka ya tafi a kai. To waɗansu kuma suka ce, kamar Imamu Shafi'i, shi ya tafi akan cewa a'a, jima'i ne aka haramta kawai, amma sauran fuska ta istimta'i ya halatta. Jima'i ne kawai aka haramta, domin haramta ta yayi, wato ya haramta ma kansa ita wannan matar tasa da wata ma'ana wadda take ba ibada ba ce. Shi itikafi ai saboda ibada ne aka haramta masa ita, aka ihrami saboda ibada ne aka haramta masa ita. To shi ko wannan ya haramta ma kansa ba don ma'anar ibada ba. Saboda haka kamar mace mai haila ce. Yanzu mace mai haila ba ta saduwa da ita bai ya haramta ga mutum ba, ga mijinta ba? To amma ya haramta gare ta ya sumbace ta?
A'a.
Kaga bai haramta ba. To me bambancin wannan da wancan? Da me zami me zihari ya fi kama? Ya fi kama da itikafi da ihrami, ko ya fi kama da haila?
Ya fi kama da ihrami da itikafi.
Na'am?
Ya fi kama da ihrami.
Ya fi kama da haila.
Ya fi kama da haila.
Eh.
To kun ga Shafi'iyya kenan. Da kuma ai a cikin Malikiya ma akwai Abdul Malik Ibn al-Majishun, cikin malaman Malikiya yana tare da Shafi'i, ya ce ya fi kama da jima'i. To amma akwai sakin kome. Sakin kome, idan mutum ya saki matarsa sakin kome, sannan ya zo ya sumbace ta ko ya rungume ta, wani abun kome ne ko ba kome ba?
Kome ne.
Kome ne. To shi saki ai kaga ba ibada ba ne. Saboda haka zihari da wanne ya fi kama?
Eh?
Idan mun ji can mun ce bai kama da ibada ba, saboda haka muka kamanta shi da mace mai haila, muka rinjayar da mazhabar Shafi'i. To saki na kome fa? Eh, a'a, mun ji ya ai mun ce a waɗansu ba su yadda da mu ba cewa ya fi kama da mai itikafi. Sun ce ba su yadda ya fi kama da mai itikafi ba, tunda ba ibada ba ce, bauta Allah take yi, ballantana a ce ba za a yi wannan ba. Da aka yi mata zihari ta zama mai bautar Allah ne, ko shi da ya zihari ya zama mai bautar Allah? Eh, wani kama hanya yayi? Ba kama hanyar bautar Allah ba. Innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, kace ya kama hanyar ibada. Eh, Malam Siraj, shi mai zihari, a'a, shi mai zihari yayi kama da mai itikafi? Ita matar da aka yi mata zihari ta yi kama da mai itikafi? To ya za a kamanta abinda aka haramta masa yayi da abinda aka haramta ma mai itikafi? Ba su kama ba, ba su kama ba. To yayi kama da mace mai haila? Ita wadda aka yi mata zihari ta yi kama da mai haila? Na'am? Ta fi kama da mai haila? Ita ta kawo haila fa, ba ita ta kawo makanta ba, Allah ne ya kawo mata. Shi ko wannan shi ya kawo mata, shi ya sa mata. Eh, saboda haka ta yi kama da mai haila? Eh, me kace an ramma? Ta wace fuska? Ba ai dama da ana magana bai halatta ba, wannan duk an haɗu. Amma abin da ya haramta a gare shi saduwa ne ko dukkan nau'i na istimta'i? Ita mai haila saduwa ne kawai aka haramta, amma zai iya sauran istimta'i. To amma mai zihari ta yi kama da mai haila? Eh, ba ta yi kama ba.
To saboda haka kun ga kiyasin da suka kawo na mai itikafi da mai ihrami a can ɓangaren da suka haramta masa istimta'i, mun ce kiyasi ne ma alfari, ba su kama ba. Wanda suka haramta masa ya komai banda jima'i suka kamanta ta da mai haila, suwa muka ce ba ta kama ba. Saboda haka menene ya fi kama daga cikin furu'a wanda za mu ƙarfafa ɗaya daga cikin mazhabobin nan?
Malam, shi mai zahari wa'idi.
Na'am?
Mai zahari da aka ce kada ya shafe ta, wa'idi ake masa.
Wa'idi? A ba wa'idi ba ne. Ina wa'idi a nan? Narko an haramta masa ka ce wannan wa'idi. Mai aiki haji shine mai ihrami, a ita ma ibada ce. Mai zihari ibada ne? Abin da ni nake gani shi mai zihari, matar da ake ma zihari ta yi kama da matar da ake mata saki, saki na kome, tunda har yanzu mata ce. Saki na kome kai ka afkar da sakin, ko kai ne mai sakin ka afkar da shi, sai dai kawai ya halatta ka yi, aka halatta maka. Sai dai shiga cikin hali wanda yake ba za ka yi jima'i, ba za ka sadu da ita ba, ba za ka kusance ta da ƙubla ko wani nau'i na jin daɗi ba. In kai wannan ka warware wannan sakin, ka dawo matarka ko? To saboda haka zihari ma ya fi kama da wannan. Saboda haka mazhabar kiyasin Malik a kanta da wato hukuncin da Malik ya yi a kanta ya fi kama ta babin kiyasi da fara'i wanda muke da shi, shine talaqur raj'i, at-talaqur raj'i. Dan haka mutumin da ya zihari ga matarsa ba sai ya sadu da ita ba zai zamanto kafara ta lizimce shi, hatta wato kusantarta, kai hatta kallanta da sha'awa bai halatta a gare shi ba, saboda saddu zari'a. Kamar hadisin nan da muka yi na Salamata ibn Sakhar da na ambata mana, ya ce ku riƙe shi. Ya je ya sadu da matarsa bayan mai mata zihari kafin ya kafara, ya je ya kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hamalaka ala hada yarhamukallah, me yasa ka kai wannan? Allah ya ji kanka. Sai ce wallahi ya ga wunduwarta ne, wunduwarta ya gani. A wata riwayar ya ga ƙaurinta, wato ya dai kalle ta da sha'awa har ya je ya afka afka, ya aika aika. To sannan sai ya ce masa ya je kada ya sake kusanta ta sai ya yi kafara. To kaga wannan abin da ya yi, ai kaga abin inkari ne, tunda ya ce me yasa kai, ya ce ai ya kalle ta, ya kalli khalkhal. Wanda yana kan cewa duk da yake dai a ya kai ya zuwa ga ainihin abin da aka haramta din shine ya sadu da ita min qabli an yatamasa, kafin su sadu da juna. To at-tamas din shine wannan wato a saduwar su kuma waɗannan muqaddimat ne. Saboda haka ko da mun ce ma abin da ake nufi shine saduwa, to amma abin da zai bayu ya zuwa ga wannan saduwar shi ma sai a haramta shi saboda saddu zari'a, saddu zari'a. Na'am. To sai ya ce to haka zalika fa it'amu 60 miskina faman lam yastati fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. To shi ma sai yayi wannan, in ba zai iya ba to sai ya koma ga azumi, wato sai ya jira har wata biyu, sai ya yi wata biyu a jere yana azumi sannan ya je ya sadu da ita. In kuma ba zai iya azumin ba to sai ya ciyar da miskinai 60. Wannan kafarar ala tartibi, ala tartib, kamar kafarar kisa ce, ba kamar kafarar yamin ba ce wadda take ala takhyir, a bisa zaɓin mutum. Wannan a bisa tartibi, ba za ka tafiya zuwa ga ciyarwa ga azumi ba sai ka rasa kuyanga ko bawa da za ka yanta. Ba za ka tafiya zuwa ga ciyarwa ba sai in ba za ka iya azumi ba saboda larura, ko saboda kamar yadda ita matar Aus ibn Samit wadda aka saukar da ayar a kanta ta faɗa cewa wato tsoho ne mai girman shekaru, saboda haka ba zai iya azumi 60 a jere ba, saboda haka sai ya koma zuwa, ko kuma mutum yana sai ya koma zuwa ga ciyarwa, ko kuma mutum yana da larurar ciwo, ciwon da zai sa shi ba zai iya jeranta azumi 60 ba, ko irin su ulcer ko diabetes ɗin nan ko makamantansu. To haka zalika shi ma min qabli an yatamasa, duk da ba a faɗe shi ba a nan ɓangaren na ayar. Kuma dole su zamanto 60, dole su zamanto adadin Da abincin. Amma da zai samu abincin mutum 60, abincin da zai yi ma mutum 60, sai ya raba shi ga mutum 30, wannan ya yi? Eh?
Bai ba.
Abincin mutum 60 sai ya raba wa mutum 30.
Shi an bi zahirin ƙaunin Qur'ani ba.
Bai wadatar ba.
It'amu 60 miskina.
Bai yi ba a wajen Malik. A wajen Malik da mafiya yawan malamai bai yi ba, khilafan li Abi Hanifa. Imam Abu Hanifa ya ce maqsud ciyarwar, saboda haka da zaka ɗauki miskini ɗaya ka ciyar da shi kwana 60, shi a wajensa yayi. Kuma ai yanzu maslahar da ke ciyar da miskinai 60 kwana ɗaya daidai take da maslahar da zaka ɗauki miskini ɗaya ka ciyar da shi kwana 60? Ba daidai ba ne. Saboda miskini da ka ciyar da shi, miskinan 60 da ka ciyar da su kwana ɗaya, gobe ta ka ce ba ta Allah ba ce, ba shi zai kawo ta goben ba. Shi wannan in ka ɗauke shi ka ce a ai wata 2 ana ciyar da shi, in ka ciyar da shi wata 2 ɗin nan, ba ka gana abin da zai samu ga tarbiyyarsa. Kwana 61 ba zai tashi ya nema ba, saboda ya yi kwana 60 ana ba shi abinci. Ko ba haka ba? To kun gani shine masalih na shari'a kenan, bai kamata ka ci karo. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi yana da kaifin tunani, yana da kaifin tunani. Saboda haka amma dole in ka dubi mutum, in ka duk kwarewar mutum, idan ya ce zai tsaya ya bi kawai tunaninsa na hankali, bai tsaya ya bi doron nassi ba, to wata ran sai ya faɗa ciki. Shi yasa malamai suka yi masa raddi akan wannan, nuna kan cewa ai wannan ba ita ce maslahar ba. Maslahar da ke cikin ciyar da miskinai 60 ba daidai take da maslahar ciyar da miskini ɗaya kwana 60 ba. Wannan tafi. To kuma kun ga shi yasa nake yawan wannan fatawar cewa a cikin irin halin da muke ciki yanzu a Najeriya, in aka tashi raba zakka, maimakon ka dunkule mai yawa ka ba ma mutum ɗaya, wanda shi ne kusan bisa a shi aka fi so bisa al'ada, amma saboda fantsamuwar talauci da yaɗuwarsa, ka rage, ka rarraba, ka gutsutsura, ka ba ma mutane abin da za su yi buƙata ta nan da nan saboda yawan talauci ɗin, ya fi a cikin irin wannan marar, ya fi a cikin irin wannan marar. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
قال مالك في الرجل في الرجل يتظاهر من امرأته
Maliku ya ce akan mutumin da ya yi ma matarsa zihari
في مجالس متفرقة.
fi majalisa mamnu min as-sarf.
في مجالس متفرقة.
A majalisai daban-daban. Yau ya zauna a gida, yau a ɗaki ya mata zihari, ya fito sauran ƙofar gida ya ce ina take ne, na sake, ya sake wani. Ya sake fita, ya sake dawowa, ya ce na ina nan fa akan ga na ya sake mata zihari din.
قال ليس عليه إلا كفارة واحدة.
Ya ce babu komai a kansa sai kafara guda ɗaya.
فإن تظاهر
Fa in tazahara.
ثم كفر.
Idan yayi ziharin.
ثم كفر.
Sannan yayi kafara.
ثم تظاهر بعد أن يكفر.
Sannan yayi sake zihari bayan ya riga yayi kafarar.
فعليه الكفارة أيضا.
To yana da wata kafara. Wai ita ce ka'ida ta kafara. Wato idan ka tattara ayyukan da suke wajabta kafara suka zamanto ma'adudai, ababen kirgawa, to kafara ɗaya ce za ka yi in baka riga ka yi ba. Kamar shi wannan, kowane zihari da ya yi kafara ɗaya ce a kansa. To amma kafara ta shiga juna yayin da bai yi kafara ba. Saboda haka wannan maimaitawar da ya yi a cikin majalisai, babu abin da yake kansa sai kafara guda ɗaya. Idan ya yi kafara shikenan akan wannan, a ɗauka ya yi ziharin nan sau 10 a majalisai daban-daban, kafara ɗaya ta wadatar da wannan goman da ya yi. Amma da idan ya yi kafarar, idan ya yi ziharin, sai ya je ya yi kafarar, yana da bayi da yawa, sai ya yanta, sai ya sake cewa kai sai na daɗa ƙara matsa masa lamba, haramta ta zanya, ya sake wata kafarar, to sai ya sake wata kafarar, a ya sake wani ziharin, sai ya sake wata kafarar. Wannan kamar yadda yake faruwa ne wajen aikin hajji, wajen fidiya. Na ina zuwa Malam Kabir, wajen fidiya idan mutum ya yi, alal misali, ya shafa turare, kuma ya sa hula, kuma ya je ya sanya ɗan kamfai a cikin ihramin, Kaga abubuwa guda uku kowanne yana wajabta kafara. Bai yi kafara ba, to kafara ɗaya ta isa. Amma idan ya shafa turare, sai aka gaya masa shafa turare sai ka yi fidiya, sai ya ciyar da miskinai shida. Sai kuma ya ji shi ya takura, ba zai iya ɗaura zanin nan ba, shi bai saba ɗaurawa ba, sai ya sanya kamfai don kada al'aurarsa ta bayyana kuma don ya samu sakewa. Kaga ya saba, ya yi abin da yake wajabta fidiya a kansa. To tun da ya yi kafara a kan wancan, wannan na biyun da ya yi, to sai ya yi masa shi kuma kafara ta daban. Saboda haka kafara haka take ka'idarta, idan suka haɗu za su kafara ɗaya sai ta wadatar. Amma idan kai kafara ga ɗaya sannan ka sake yin wani wanda yake wajabta kafara, to shi ma sai kai masa kafara. Ba za ka ce tun da ai da suka haɗu kai kafara ɗaya ba, waccan kafarar da ta yi ta zamanto akan wannan sabon, ba za ka yi haka ba. Na'am, malam Kabir.
قال مالك.
Ba ina zuwa a ma. Ai ba na ji, malam Kabir. Na amsa, to shikenan. Kafallahu almu'minina alqital. Na'am, na'ibi.
قال مالك.
Maliku ya ce,
ومن تظاهر من امرأته.
Wanda ya yi ma matarsa zihari.
ثم مسها.
Sannan ya sadu da ita.
قبل أن يكفر.
Kafin ya yi kafara.
ليس عليه إلا كفارة واحدة.
To babu abin da yake kansa sai kafara guda ɗaya.
ويكف عنها.
Ya kame daga gare ta, kar ya sake kula ta.
حتى يكفر.
Har sai ya yi kafara.
وليستغفر الله.
Ya nemi gafara Allah.
وذلك أحسن ما سمعت.
Wannan shine mafi kyan abin da na ji, wanda yake yana ishara ga kan cewar yana ishara ga cewar akwai saɓani akan wato waɗansu daga cikin malamai a cikin malamai waɗanda suka saba. To wannan idan wato wannan wato shine ya dace da hadisin Salamata bin Sakhar da muka karanta ko? Wanda ya sadu da matarsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya sake kusantar ta har sai yayi kafara. To ka'idar zihari shine cewa mutum ba zai ko matarsa matarsa ce. Zihari baya mayar da ba saki ba ne. In mutum ya ce yayi ma matarsa zihari, ba sakin ta yayi ba. Waɗansu suna wannan kuskuren, sai su ƙirga zihari a cikin jimillan saki a igiya uku, jimillar sakin ɗaya daga cikin igiyoyi guda uku na aure. Zihari ba saki ba ne, sai ya afkar da saki ɗin. Kuma mutumin da ya afkar ma da matarsa wadda ya mata zihari saki, sakin zai afku. Sakin yana nan idan ya sake ta. Idan ya sake ta. To amma idan ya riga ya sake ta, zai kafara? Eh? Ya amma ya riga ya mata zihari.
Kafin ya kafara sai ya saki.
Ya sake ta kafin ya sadu da ita, ya mata zihari. Da ya mata zihari sai bai sadu da ita ba, sai ya sake ta.
Ba kafara.
Na'am, ya warware ziharin? Ziharin ya riga sakin. To amma me sharaɗin kafara ta zihari? Sai zai tara da ita. To ya sake ta, yaushe zai tara da ita? Na'am, ahsan. Da zai yi kome da ita, ba zai sadu da ita ba sai ya yi kafara. Haka zalika ko da saki uku ya yi mata, ta je gidan wani aka sake ta, aka sake ɗaura aure, wannan ziharin yana nan, ba zai sadu da ita ba sai ya yi kafara. Yana nan, saki uku baya rushe wannan ziharin. Abinda kadai yake rushe shi kafara. Inda akwai wani abu da yake rushe shi, da shari'a ta zo da shi. To ba abin da yake rushe shi sai kafara.
An fahimta?
نعم.
To, mu ci gaba.
قال مالك: والظهار من ذوات المحارم.
Maliku ya ce: Zihari daga wato ma'abuta maharramiya waɗanda suka haramtu ga mutum ya aure su, mata da suka haramtu ga mutum ya aure su, ala ta'bidi, har wato har abada.
من الرضاعة.
In ma ta fuskar shayarwa.
والنسب.
Ko ta fuskar nasaba.
سواء.
Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Nan bai faɗi ta fuskar ta uku ba, ta muharramiya. Wace ce fuska ta uku? Mun yi fa wannan babin dalla dalla akan muharramai mata. Fuska nawa ne da muharramiya? Nan ya faɗi biyu, shayarwa da nasaba. Ha? Surkunta, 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 almusahara, su ne guda uku. To nan Malik bai faɗa ba, amma hukuncin ɗaya ne hatta ta fuskar surkunta ɗin ma. Wato ma'ana abinda Malik yake faɗa a nan, rahmatullahi alai, shine cewa da mutum maimakon ya ce ma matarsa ita bayanta kamar bayan mahaifiyarsa ne, sai ya ce bayanta kamar bayan yarsa ne, ko bayan ƙanwarsa, ko bayan gwaggwansa, ko bayan uwarsa da ta shayar da shi, ko bayan ƴarta, ko bayan ƴarsa da matarsa ta shayar da ita, kaga ta zama ƴarsa ta shayarwa, ko kuma bayanta kamar bayan matarsa ne, a bayan mahaifiyar matarsa, ko matar ɗansa, ko agolarsa. Duk wannan muharramai ne ala ta'bidi har abada. To idan wannan a wajen Malik rahmatullahi alaihi kamar zihari ne da mahaifiya, kamar zihari ne da mahaifiya. Saɓanin waɗanda suka ce a'a, zihari kawai yana zuwa da mahaifiya ne kawai, kamar yadda yake ƙaulin, kamar yadda yake wa qala qaumun innama adh-dhiharu bil ummi khassa. Waɗansu malamai ba a cikin al-madahibul arba'a ba suka ce bil ummi khassa. Ibn Abdul Bar ya ambace su daga cikin salaf, amma mafiya yawan malamai sun tafi akan abin da Malik yake akai, cewa idan mutum ya kamanta matarsa da ɗaya daga cikin muharramansa, to yayi zihari, ba sai da mahaifiya ba. Asali dai shine yanda ziharin yake a jahiliya, amma shari'a ta dubi ma'ana, ma'anar da ke cikin mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa tana nan akan ya kamanta matarsa da sauran muharramansa. Kuma duk da zihari asalinsa shine mutum ya ce bayan matarsa, mai ce ma matarsa ita kamar bayan mahaifiyarsa take a gare shi. To amma da zai ce ba bayan mahaifiya ba, ya ce ita wato a wajensa kamar wato cinyar mahaifiyarsa ce, ko kamar gashin mahaifiyarsa, ya kamanta wani ɓangare na jikin mahaifiyarsa da ita, duk wannan a wajen Malik rahmatullahi alai wato duk zihari ne. Wannan duk zihari ne a cikin dukkan waɗannan lafuzza, kamar yanda ya ce anti alayya ka ummi aw ka fakhidha aw ba'di a'ba'iha wal hukmu fihi ma sawa, duk hukuncin ɗaya ne. Amma wannan shine a wajen Malik rahmatullahi alaihi. Saboda haka ba sai an ce ba sai mutum ya kamanta bayan mahaifiyarsa ba, da duk wani juz'i na jikinta, da duk wani gaba na jikin matarsa, idan ya kamanta da ɗaya daga cikin muharramansa, to yayi zihari. Na'am.
قال مالك: وليس على النساء ظهار.
Maliku ya ce: Walaysa alal nisa'i ziharun, mata ba su da zihari. Saboda haka idan mace ta ce wa mijinta kai kamar bayan mahaifina ne, ko kuma kai kamar gaban mahaifina ne, ko kai kamar ɗana kake, zancen banza take yi. Mace za ta iya haramta ma mijinta, za ta iya haramta kanta, za ta iya haramta ma kanta ga mijinta, ko ta haramta mijinta ga kanta? Ba za ta iya wannan ba. Abu ne wanda yake a hannun maza. Waɗansu suna kuskure, suna cewa wai irin yanzu abin da yake faruwa, ka ji mutum yana kiran matarsa umma, saboda yara umma suke ce mata, ko ya rinka ce mata mama, ko ya rinka ce mata mami. Mace kuma ta rinka ce ma mijinta daɗi.
Ko ta ce abba ko makamancin wannan. Waɗansu suka ce a to ai wannan zihari ne ko? To ka gani wannan yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna kautar da kalma daga wato magana daga mahallinta. Ai su da suke faɗan haka ba suna nufin ai wato idan miji ya ce wa matarsa umma ko ya ce mata momi, ba yana nufin ta zama ummarsa ba ko ta zama momi ɗinsa. A'a, yana nufin dai a saba ma yara, tun da yara abin da suke faɗa ɗin ne a gida. Tun irin a ce je ka karɓo min abu kaza wajen umma ko wajen momi, kaga ba zai ce je ka karɓo min abu kaza wajen ummarka, sai dai ce je ka karɓo wajen umma, saboda akwai mulaɗafa a ciki. Ya fi bisa ka ce je ka karɓo min wajen ummarka ko kuma je ka karɓo min wajen uwarka ko wajen gyatumarka. Kaga bai kamata a saba ma yaro da irin wannan ba, saboda a saba ma yaro da kalmomi na ladabi da na tausasawa da sauransu. Sai wannan babin ake faɗa. Saboda haka akwai naji har waɗansu masu wa'azi suna gargaɗi cewa lalle ku daina faɗan wannan, in ba haka ba za ku yi zihari. A babu zihari a nan. To ballantana kuma ita mata in ta faɗi haka ga mijinta, dama ita mace ma in ma da za ta yi ziharin, laisa alal nisa'i zihar. Na'am, mi sauri mu karasa babu.
قال مالك في قول الله تبارك وتعالى والذين يظاهرون من نسائهم
Maliku yace a cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala waɗannan wanda suke zihari daga matansu
ثم يعودون لما قالوا.
Sannan su koma ga abin da suka faɗa. Menene ma'anar ya'uduna ɗin nan? Aha.
قال سمعت أن تفسير ذلك
Malik ya ce na ji an ce tafsirin wannan
أن يتظاهر الرجل من امرأته
mutum ya yi ma matarsa zihari
ثم يجمع على إمساكها
sannan ya haɗu, wato ya tara niyyarsa akan ya riƙe ta kuma ya sadu da ita.
وإصابتها فإن أجمع على ذلك
To idan har ya haɗu, niyyarsa ta haɗu akan wannan,
فقد وجبت عليه الكفارة.
to kafara ta wajaba a kansa, ba sai ya sadu da ita ba. Wato in yayi niyyar riƙe ta ta ci gaba da zama matarsa, wato ya warware haramcin, kuma yayi niyyar ya koma ya ci gaba da saduwa da ita, to lokacin nan kafara ta wajaba a kansa. Aha. Wa in talaqaha, in ko ya sake ta
وإن طلقها ولم يجمع بعد تظاهره منها
Aha, bai haɗu ba bayan yayi mata zihari akan wato ya riƙe ta ya sadu da ita, to babu kafara a kansa.
على إمساكها وإصابتها فلا كفارة عليه.
Yayi mata zihari, bai yi niyyar cewa ya sai ya sake ta ba tare da yayi niyyar kan cewa yana da niyyar ya dawo da ita ba, ya riƙe ta a matarsa ya ci gaba da saduwa da ita, sai ya sake ta, to babu kafara a kansa.
نعم.
Shine abin da muka faɗa ɗazu, babu kafara a kansa.
نعم.
Tunda dama ita kafarar ba akan yayi ziharin bane, akan tunda Allah ya ce thumma yaquduna lima qalu, ai ya rattaba wanda suka yi zihari sannan suka koma ga abin da suka faɗa, wato suka koma ga warware abin da suka faɗa na wato haramta ma kansu matan da kuma haramta ma kansu saduwa da su, sai suka koma suka haɗu akan cewa za su riƙe matarsu kuma za su ci gaba da alaƙar aure da su. To yayin da suka yi wannan shine kafara ta wajaba. Fatahri thumma ya'uduna lima qalu, thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqaba, sai aka rattaba shi da fa'ul jawab, sai sharaɗan biyu sun haɗu. Amma da zai sake ta ba tare da wannan niyyar ba, to ba za a ce tunda ya sake ta, tunda yayi wannan kafarar, tunda yayi wannan ziharin sai yayi kafara ba. A'a, babu kafara. Na'am.
قال مالك فإن تزوجها بعد ذلك
Maliku yace to idan ya aure ta bayan wannan sakin da ya mata, to ba zai kusance ta ba, ba zai sadu da ita ba alaƙar aure
لم يمسها حتى يكفر كفارة المتظاهر.
sai yayi kafarar wanda ya zihari.
نعم. قال مالك في الرجل يتظاهر من أمته
Maliku yace da mutumin da ya yi zihari da kuyangarsa,
إنه إن أراد أن يصيبها
to shi sha'anin idan ya yi nufin ya sadu da ita,
فعليه كفارة الظهار
to wajibi ne ya kafara zihari
قبل أن يطأها.
kafin ya sadu da ita.
قال مالك لا يدخل على الرجل إيلاء في تظاهره
Maliku ya ce to ila'i baya shiga akan mutum a cikin ziharin da ya yi,
إلا أن يكون مضارا
sai dai in ya zamanto mai cutarwa, mai nufin cutarwa ne,
لا يريد أن يفيء من تظاهره.
Baya so ya warware daga wannan ziharin nasa, wato ya ma matarsa zihari sai kuma ya yi ila'i, sai ce to ai ba zai yi kafara ba har sai ya Sai ajalin ila'i ya zo wata 4. Saboda haka in ajalin ila'i ya zo wata 4, sai ce to a lokacin nan ne zai iya yin kafara ya ce zai dawo da ita, saboda ai yana da yayi ila'i. To in yana wannan ila'in ba zai shiga ciki ba, sai dai a wato ila'in ba zai shiga cikin ziharinsa ba. Ba za a ce ai tunda yana ila'i, wato tunda ya riga ya yi zihari, ila'i ba zai shiga, wato ila'i ba zai hana shi yin zihari ba. Sai dai idan yana so ya yi amfani da ila'in domin ya cutar, to a lokacin nan wannan a ila'insa ba zai hana shi ya yi fa yadkhulu alaihi ila, to sai ila'in sai ya shiga a cikin wannan ziharin. In ya zamanto abin da yake so ya yi shine baya so ya dawo daga ziharin nasa, baya so ya dawo daga ziharin nasa, shi yasa ya kawo ila'in, to sai a tsayar da shi ila'i, a tsayar da shi a ce to dole ko dai ka sake ta ko ka dawo. Ba za a ce za a bashi wannan wata 4n ba yayin da ya bayyana kan cewa so yake cutar da ita. Sai a ce masa to tun yanzu duk da kayi ila'i, to ko dai ka dawo da ita, tunda ya yi nufin cutarwa, in ya bayyana cewa cutarwa ya yi, to sai a yi masa tauƙifi, a ce to ko dai ka dawo da ita kai kafarar zihari, ko kuma ka sake ta. Kaga in ya sake ta shike ba zai iya cewa to ai in ya ce zai dawo da ita sai ya kafarar zihari. To in ya saki, kaga in ya sake ta ba sai ya kafarar zihari ba, saboda haka abin da yake itirari da shi na gudun kafara yanzu bai zai same shi ba, sai ka sake ta. In ka sake ta babu zancen kafarar ila'i, a kafarar zihari a kanka. Saboda haka a nan wajen yayin da ya bayyana a gare shi a wannan sai ya, yayin da ya bayyana a gare, yayin da ya bayyana cewa cutarwa ya nufin yi, sai a lizumta masa al'ila. Na'am.
قال وحدثني عن مالك
Kuma ya zanta mun hadisi daga Malik.
عن هشام بن عروة.
Daga Hisham ibn Urwa.
أنه سمع رجلا يسأل عروة بن الزبير.
Ya ji wani mutum yana tambayar Urwa ibn Zubair.
عن رجل قال لامرأته.
Akan wani mutum da ya ce ma matarsa.
كل امرأة أنكحها عليك ما عشت فهي علي كظهر أمي.
Ya ce duk wata mace, ya ce ma matarsa, duk wata mace da zan aura a kanki ne miki kishiya da ita, in dai kina da rai to ita a wajena kamar bayan mahaifiyata ne. An yi masa abin burgewa, ya so ya faranta mata. Ya ce duk wata mace da na yi, in dai kina da rai a cikin rayuwarki, to tamkar bayan mahaifiyata take.
فقال عروة بن الزبير.
Sun san mata haɗari ne. Ta yi masa abin da ya faranta masa rai, ta gaggaya masa zantuttuka, ta same shi, ta rinka juya shi kamar waina. Na'am.
فقال عروة بن الزبير.
Urwata bin Zubair ya ce.
يجزيه عن ذلك عتق رقبة.
To ci to yanta baiwa ya ishe, ya wadatar masa. Sai yanta baiwa shikenan ya warware wannan ziharin da yayi, shikenan sai. To kun ga a cikin wancan faɗin da Malik yayi cewa mutum in yayi ma matarsa, in yayi ma kuyangarsa zihari, shi ma wannan yana lizimtarsa. Saboda haka ba wai kawai sai matar aure ba, hatta kuyanga sadaka wadda ya ta halatta ga mutum, shi ita ma zihari yana lizimtar ta yayin da mutum yayi mata, yayin da mijinta, yayin da sayyidinta yayi mata. هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين آمين. Yanzu ba za mu ƙara ziharul abid ba, fakara ɗaya ce.